Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan time and price theory. Me ake nufi da time and price theory? Kamar yadda mentor mu ICT ya koyar da mu, ya ce price yana delivering ne based on algorithm. So algorithm kuma baya tafiya a market ɗin nan, yana amfani da time. So in kana so ka ji daɗin trading a forex industry ko kuma crypto, dole sai ka yi amfani da mai time. Domin cewa akwai wasu session da muke da su wanda a bankuna na ƙasashen wannan yankin suna trading a wannan lokacin, sannan kuma bankuna na wannan ƙasashen wani lokacin suna bacci a wannan lokacin. So kaga ba ko da yaushe ba kenan ya kamata mai mutum yake shiga kasuwa yana trading. So abin da zaka fara sani shine mai muna da session aƙalla guda uku, ko kuma mu ce guda uku manya, wanda da yawan mu mun san su. Akwai Asian session, akwai London session, sannan kuma muna da New York session. So Asian session, session ne da ake trading mostly irin pairs ɗin da suka shafi Japanese, Japan, abubuwan ne da shafi irin su Japan haka, irin su USD JPY, GBP JPY, USD JPY, sometimes abubuwan ne da ya relating mai JPY. So bari mu maka time ɗin da yake farawa. So before kai marking time ɗin, ina amfani da New York time zone nake amfani da shi. So kai ma ka je kai pressing wannan agogon time zone, ga time zone ya zo nan, sai ka mai da shi mai New York zone, gashi nan UTC minus 5. So bayan ka mai da shi UTC minus 5, yana under New York time zone ɗinka. So abin da zaka fara yi shine mai mun san zan gaya mana lokacin da Asia take farawa. Asian session yana farawa daga 20 hours to 00 hours, which is na maka shi daga nan zamu gani 20 to 00 hour midnight. So wannan shine mai Asian session ɗinmu. Bari mu rubuta pairs ɗin da suke ake trading a under Asian session, wadda ake samun volume sosai in kana trading wannan pairs ɗin, saboda mai bankunan wannan session ɗin ko kuma bankunan wannan countries ɗin suna active a wannan lokacin, investors ɗin suna active, sannan institution ɗin duk suna trading a wannan time ɗin. A wannan pairs ɗin su aka fi trading a lokacin Asia. So in kana so kai ma ka ji daɗin trading wannan pairs ɗin, to kaga time ɗin da ya kamata kake trading da su, which is zaka fara daga 20 hours to 00 midnight. So bari mu je session na gaba, which is London session. London session yana farawa ne daga 2 a.m. to 5 a.m. 2 a.m. to 5 a.m. New York time zone kenan. So bari mu maka 2 a.m., which is gashi nan. Bari mu mai da 5 a.m. So wajen pairs ne suke ake trading a London. Pairs ɗin da ake trading a London su ne kamar haka. Duk wasu pairs related to USDT a ga ƙarshe ana trading ɗinsu ne a London time zone. So a mu da muke misali a Nigeria nan, za mu iya trading London, which is lokacin da London take farawa. Misali a lokacin London, mutane da suke kamar ƙasashe kamar irin su Nigeria, Niger da sauransu za su iya samun dama da su yi trading ɗin London a cikin sauƙi. Misali, London tana buɗewa a Nigeria ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 11 na safe. So kaga kana da opportunity na tashi da safe, in dai ba wai aiki kake yi da safe ba, kana da opportunity da zaka trading mai London. So bari mu je session na gaba, shine mai New York session. New York yana farawa ne ƙarfe 7 a New York time zone, which is bari in canza mana wannan kalar zuwa red. Yana farawa ne ƙarfe 7, sannan yana ƙarewa ƙarfe 11. So wane pairs aka fi trading a lokacin New York? Ana trading pairs kamar su USDT ɗin duka, irin su GBP JPY da indices da gold da synthetic. A mostly mun riga mun sani cewa ICT mentor mu wanda ya koyar da mu ICT gabaki ɗaya, Michael, ya fi trading New York saboda mai volume. Mun riga mun san cewa volume ya fi shigowa a lokacin New York fiye da sauran session da muke da su. So abin da za ka yi shine, lokacin da ka zo kana studying price and time and price theory, kaga ba ka riga ka san cewa ba ko da yaushe ya kamata me kake shigowa kana Trading ba. Akwai lokacin da bai kamata ma ka shigo kai trading ba, saboda me? Ka riga ka san cewa wannan session ɗin ko kuma me, akwai hutu tsakanin wannan session da kuma wannan. Misali, tsakanin London da New York muna da aƙalla awa 2, which is abin da muke kiransa da lunch hours. Sannan kuma tsakanin ma a Asia da wannan nan ma akwai wasan awa 2 ko awa 1. To shi ma duk irin wannan time ɗin za ka gani ana ma kasuwa tana seeking liquidity ne a wannan time ɗin before ta tafi inda ya kamata ta tafi. So sanin session da muke da su zai taimaka ma matuƙa da rage shiga kasuwa ko da yaushe kasuwa based on time. Misali me, za ka iya cewa strategy ka ko za ka ke amfani da London ne session gaba ɗaya, wadda ba za ka ke kula Asia ba, ba za ka ke kula New York ba. Iya zallan London tsakanin ƙarfe 2 a.m. to 5 a.m. kawai, in ka samu trade opportunity ka gama. Ka ga wannan kai simplifying trades ɗinka. Ko kuma me, ka ce za ka ke trading ne tsakanin New York zalla, tsakanin ƙarfe 7 zuwa 11, window ɗinka ya buɗe, za ka ke neman opportunity na trade a wannan lokacin. So wannan zai taimaka ma ka rage shiga trade anyhow, kuma zai taimaka ma ka rage mai yawan yin trade a rana. So saboda me? Ka samu mai session ɗaya da ka tabbata session ɗin nan yana biyan ka, kuma me, kana samun liquidity da kuma volume a wannan session ɗin. So idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, ina buƙatar kai mana subscribing, kai liking, domin waɗanda suka zo kallon wannan bidiyon su ma su amfana. Na gode.